Mas'ala ta biyar, shi ma wannan namiji ne, ya mutu ya bar zauja, zaujatun, ya bar matarsa da rai. Bayan mata ya bar ibnun qatil, ɗansa ne amma ya kashe babansa saboda ya ci gado. Yana ta alakar giwa mutunawa, giwa ta ƙi mutuwa, kawai ya kashe giwar. Ibnun qatil. Sannan ya bar ummun, ya bar mahaifiyarsa da rai. To, yanzu matsalar mu tana nan wajen. Ɗa da ya kashe babansa zai ci gado? Ba zai ci gado. So da haka mahrum min al-mirath. Mahrum, an haramta mai cin gado. Man ista'jala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. Wanda ya gaggauto wani abu kafin ya zo, sai a haramta mai cin gado gaba ɗaya. A je a ci gaba da shari'a, in an tabbatar shi a kashe shi ma. An-nafsu bin nafs. Mahrum min al-mirath. To, yanzu matar nan menene kasanta? Akwai ɗa, amma ɗan nan baya daga cikin lissafin cin gado. Shin za mu ba ta sumun ne tunda dole akwai ɗa, mutumin ya haifi ɗa? Ko kuwa a'a, tunda babu shi a lissafin gadon an cire shi, za ta hau sama ta ci kwata a madadin 1 over 8? To malamai suka ce za a ba ta rubu'inta saboda babu shi, ba shi a lissafi. Dama saboda asibtin ɗa ne ake take yake rage mata, to yanzu babu shi, babu shi kwata kwata a lissafi. Saboda haka yanzu wannan yana da mahaifiya tana da kaso 1 cikin 4, 1 over 4. Uwa kuma tana da thuluthi, tana da thuluthi kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani. Wa warithahu abawahu fali ummihi thuluth. Idan iyaye ne za su gaje shi babu yaya, in lam yakul lahu walad, bai da yaya, wa waritha fali ummihi thuluth. Me ya thuluthi? Kaso 1 cikin 3. To sai mu zo mu nemo LCM din mu, ga uku ga huɗu. In dai wayannan suka haɗu automatic dama 12 ce, tunda 12 ce nan badda duka za su shiga. 12, duk yawan dukiya za a raba ta gida 12. In miliyan 120 ne, kun ga aka raba 12 ya zama miliyan 10 10. Saboda haka sai mata ta samu kaso 4 cikin 12 nan. In ka buga hudun nan cikin 12, ma'ana ka ce 12 divided by 4 zai baka nawa? Zai baka uku. Haka ne? 3 times 1, 3. Saboda haka tana da sahami, saham shine rabo, tana da rabo uku a cikin nan. Kamar yadda na ce, idan misali dukiyar gaba ɗaya miliyan 120 aka bari, aka raba shi gida 12, haka miliyan 10 10 10 10 ko, sai a ɗauki kaso uku, miliyan 10, miliyan 10, miliyan 10, in kada sai ya zama miliyan 30. Ka kaso uku kenan, sai a bawa matar. Ita kuma uwa tana da nawa? Tana da kaso 3 cikin 12. In ka buga ukun nan cikin 12, saboda an mutum bai san wannan ba, aka bashi kuɗin sai ya ce a mutum da an ce kwata kawai bari raba dukiyar gida huɗu in bata ɗaya. To ita kuma wannan ya zaka yi da ita in ka bata kaso ɗaya? Sai ka zalunci uwa. Saboda haka sai ka samu wata namba da in ka raba dukiyar duka kowa zai ɗauki nasa ya tafi, kowa zai ɗauki nasa kasan lafiya ne. Saboda haka 12 ce dole za ta yi wannan aikin. Ita ce LCM ɗinmu a ilimin lissafi. Kamar yadda Shami Rahabi ya ce ya arifu hussabu, masana mathematics za su gane me yake nufi sosai gaskiya. Saboda haka in ukun nan ka raba 12 da uku, 12 biyu ka raba ta gida uku uku, za ka samu kaso nawa? Kaso huɗu huɗu. Za ka samu huɗu. Saboda ka ganin ka da 4, 4 times 1, 4. Wannan 1 ɗin ta sama 4, shikenan. Saboda haka shi ita mahaifiya tana da kaso huɗu. Kaga in miliyan 120 ɗin nan ne, za ta samu miliyan 40. Ga miliyan 3. In ka haɗa huɗu da uku ya baka nawa? Bakwai ko? Bakwai. 4 plus 3, 7. 12 minus 7, 5 ko nan equals to 7. To kaga akwai sauran miliyan 5 wanda a baya na faɗi yanda za a yi da ita. In akwai baitul mali mai kyau, wasu malaman suka ce a kai can. In kuma kamar yadda muke ne yanzu, gara a mayar musu a raddu, ko kuma idan akwai aula rajulun aqrab. Wasu suka ce ko da a ɓangaren mata ne da ba sa cin gado, ko da ulul arham ne, sai a je a cikin yan uwan mahaifiyarsa, inda yan uwan mahaifiya da wanda ya biyo ta hannun uwa ba sa cin gado, in dai ba ƴaƴan mahaifiyar ba ne, su ne li ummai, ma'ana kannansa ta wajen mahaifiya. Amma misali mahaifin mahaifiya baya cin gado, kawunsa na ta wajen mahaifiya ba sa cin gado, ƴaƴan ƴan uwanta maza, ita mahaifiyar mutum, in shi ya mutu ba sa cin gado. To wannan dai shine a taƙaice matsala ta biyar insha Allah.